Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Kun ji mahallu shahid. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa sallu khamsakum, ku yi sallolinku guda biyar. Dole ne ka tsaya ka kiyaye sallolinka guda biyar, kuma dole ne ka kiyaye, ka tabbatar iyalanka da 'ya'yanka suna kiyaye salloli biyar. Ina ta gane wannan. So da yawa mutane za su zo masallaci su yi sallah, ya koma ya samu iyalinsa a gida, ba zai tambaye ta kin yi sallah, kin yi isha, kin yi sallah, yaran nan sun yi sallah, wanda ba za su zo masallaci ba. Kuma yana daga cikin kuskuren da muke, zaka ga duka muna zuwa masallaci amma 'ya'yanmu ba su zuwa masallaci. Sai uba ya tafi masallaci, 'ya'yansa suna filin ƙwallo ko suna garari a wani waje. Duka wannan kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku koya ma 'ya'yanku sallah idan sun kai shekara 7. Idan suka kai shekara 10 ba sa yin sallah, to a musu bulala, bulala ta ladabtarwa. A raba tsakanin wajen kwanansu tsakanin maza da mata, ko da shakikai ne. Kun ga babin tarbiyya ko? To, kaga kenan an ba da kaman shekara 3, daga shekara 7 za ka tsaye da yaronka ka koya mishi sallah a aikace a karance. A ce yaronka shekara 10 ya gama iya sallah, kuma an ce ka koya masa sallah shekara 7, kaga manzo Allah shekara 3 aka baka. To kun ga yanzu duk wannan ka'idodi da ake na karatun nizamiya daga musulunci aka samo shi. A ce firamare za ka yi aji 6, secondary junior aji kaza kaza, duka kaga tsari ne daga musulunci. Yanzu kaga manzo Allah ya ce su koyi sallah suna shekara 7, in ba sa yi shekara 10 a buge su, me yake nunawa? Zuwa shekara 10 an gama koya musu, sun gama iyawa kenan. Ina ta an gane. To yana daga cikin koyar da yaro sallah, ka zo da shi masallaci. Ba wai kawai ka koya mishi a gida ba, domin ka fito da shi ka zo masallaci ku koma, ka zo masallaci ka koma, wannan zai sabar masa ko kana nan ko kana da rai ko baka da rai, shi kanshi zai fita ya je masallaci ya yi sallah. To wannan iyaye da yawa suna kuskure a nan, ya kamata su gyara. Ina ta mun gane. Na sha magana, na faɗi irin wannan magana wani lokaci a karatun Badar, nake cewa in ko da kuma masallacin Masjid Bilal inda muke karatun sira, nace ya kamata da a ce ana bin yanda ake tarbiyyar musulunci, to kamata ya duk masallacin da aka je a samu 'yan shekara 15 zuwa 35 sun fi yawa, ko ba haka ba? Ko kuma a samu shekara 10 zuwa 30 sun fi yawa. Saboda me? Saboda kai kana da yara biyu sun kai zuwa sallah, sun kai shekara 10, wancan na da guda biyu sun kai 25, ya kamata suna ina lokacin sallah? Suna masallaci. To amma sai kaga mutane 'yan shekara 40, 55, 56, 60 su ne a masallaci, ina yara ina matasa? Eh? Ban ji ba? Akwai su, ai ina cewa sun fi yawa, domin kai yanzu malami ne yaranka nawa? Aƙalla kana da 5. To ga wani yana da 8. Eh? Eh? Kaga ga mai 8 na misali ko? Eh? To ni na da 10, ga nan liman kila yana da 20 da. Ko ba ka ba? Duk in an bi haka za a samu. Idan aka ce kowa zai zo da yaransa akalla 2, kila wasu sun tafi makaranta ba sa anguwa ba sa gida. To ya kamata yaranmu sun fi mu yawa a masallaci. Ko ba haka ba ne? To annabi ya ce wa sallu khamsakum, ku ji tsoron Allah ku yi sallolinku guda 5.